Aliyu ya san ɓaci Aliyu ya ce Allah ya karrama fuskan shi, da wasu kalmomi irin wannan, Aliyu alaihi salam, ire-ire waɗannan kalmomin da shi suka hukunta, da kuma al'adan garin. Al'adan garin Zaidiya ne, don duk masallacin da za a gani irin wannan bakin titi ka shiga, to ka san na Zaidiya ne, saboda gwamnatin ma a kai ta gina. Masallacin cikin jami'a na Zaidiya ne, daidai na wuraren gwamnati na Zaidiya ne. Ahlus sunnan kaɗan ne. Na je makabartansu, daga kowane kabari akwai gwangwani a kai, ruwan sama na taruwa a ciki ko kuma su suke zubawa, ni ban sani ba, amma kowanne da ruwa. Wanda ba a sa gwangwani ba, da ana siminti sai a sa gwangwani sai a simince shi. Wanda ba a sa gwangwani ba sai a lotsa simintin, sai ruwa ya taru ko kuma a zuba ruwa a kai. Ko masallaci baka shigowa sai ka tsoma kafa a ruwa, haka aka yi ginin, dole sai kafarka ta shiga ruwa kafin ta fito. To wannan irin bid'o'i da suke kai, ya za ka ɗauki Shaukani ko San'ani ka wurga musu? An samu wasu ɗalibai a jami'a, an ce Jami'atul Islamiyya, sun ɗauko caji suka ɗibo littafan Shaukani suka ƙone su, suka ƙone su gaba ɗaya, cewa wannan littafan 'yan bid'a ne. To yana da kyau a kula, mutum da ya fada cikin bid'a ba ɗan bid'a ba ne, wannan adalci ne na sunna. Kowane malami ya fada cikin bid'a, kowa, da ni mai maganan da kai mai sauraro da littafin da kake karantawa, kowane malami ya fada cikin bid'a. To kenan in ka ɗauki wannan ka'idar, duk wanda ya fada cikin bid'a zama ɗan bid'a, to ba Ahlus sunna ke. To adalci na sunna, dan ka fada cikin bid'a ba bid'a ba, kai ba ɗanta ba ne, sai dai kayi kuskure ne idan asalinka akan sunna kake. Amma in asalinka ba kan sunna ba ne, dama gidan bid'a ne da sai bid'a ta tabbata kanka. To kuma kai ma da ba gidan bid'a kake ba, za a maka nasiha. In ka janye fa nema, in ka ki janyewa har ka haƙaƙa wannan abin mutane suka bi ka akai, za ka zamo ɗan bid'a. Bi ma'ana dai akwai natsuwa a wurin hukunta bid'a, sai abin ya tabbata da kafafunta. To wanda baya da wannan tamakkuni na hukuncin, an hana shi shiga. Ala ayyi halin dai, Saukani da San'ani ba 'yan Shi'a ba ne, Zaidiya, amma ta yi zaman garin wasu ɗansu ɓarɓashin abu ya kama su, kamar mu har yau a fassarar Hausa muna da asha'iranci a bakinmu har yau, saboda shi ne gama gari tun kafin ɗan Fodiyo, har ɗan Fodiyo har yau asha'ira ce. To in muka tashi fassara so da yawa, yabtaguna bi zalika wajh Allah, suna neman yardan Allah da shi, ba za mu fassara da fuskan Allah ba. In ma ka fassara za a zaure za a ce ba haka ake fassara ba, kuskure ne, wai don kar a tabbatar ma da Allah fuska, sai dai a tawilinta zuwa yarda. Yadullahi fawqa aydihim, ƙudurar Allah akan hannayensu, wai don kar a tabbatar ma da Allah yadu hannu, sai a murɗa ma'anan, wai ƙudurar Allah akan hannayensu. Duk wannan asha'ira ce ta riga ta shiga jikinmu. To a hankali ake cire ta, a hankali ake cire ta. So da yawa sai bayan an faɗa sai a ce kaza, in aka ma tambayi sai kai maza ka tuna, saboda ya saba da harce tuntuni. To in ka zauna cikin mutane ka daɗe, yakan kama maka harce. Kamar mai cewa ya rantse da annabi, aka yi mai gyara, malami guda ya gyara, can kuma ya ƙara cewa wannabi, ina rantse muku da annabi. Wai su in za su ƙarfafa magana, kamar yadda mu muke cewa dan Allah dan annabi, kamar yadda muke faɗa haka, yanzu a ce dan Allah sai an ƙara kuma dan annabi. Ana mai tuni, to yanzu fa muka gyara maka ba a cewa wannabi, sai ya sake ce musu wannabi nasitu, na rantse da annabi manciya ne, saboda harcen ya kama shi bai masan yana faɗi ba.
An ce ba a rantsuwa da Annabi, ya ce kaza, ya daina. Can ya yi rantsuwa da Annabi, aka gyara mai, ya ce ya rantse da Annabi mancewa ne. To kaga irin wannan ba a hukunta su kai tsaye, saboda ba da ƙasdu suke faɗi ba, amma faɗin kalmar nan ta bid'a ce, dole sai an tantance, an mayyaze. Ala ayi halin dai, su waɗannan a kore musu shi annan ta Zaidiya. Inda kuskure cikin littafin a nabbaha, a yi magana kan kuskuren, amma za a yi mu'amala da su, suna nan akan sunna insha Allah. To wannan firka farko kenan, su ne al-mufaddila. Bari mu ji ko nan muka kammala su sai mu tsaya saboda lokaci. Alfirqatu thaniya, firqa ta biyu kuma, jama'a Shi'a ta biyu da suka rabu, akwai allazina yaquluna inna Aliyan huwa wasiyyur rasul, huwa wasiyyur rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ce wai Aliyu dai kawai shine wasiya ko mai jiran gado da manzon Allah ya gaya mana cewa zai mulki al'umman musulmi bayan shi. Su kuma nan suka tsaya. Wa huwa ahqqu bil khilafa, kuma shi fi cancanta ya zamo khalifa. Wa khilafatu Abi Bakr wa Umar wa Usman zulmun wa iktisabun. Khalifancin Abubakar, Umar, Usmanu zalunci ne da fin ƙarfi, sun ƙwace mai mulki ne da ƙarfi, ba haka ya kamata ba. Har fa sun wata bayani suka ce fa Sayyidina Umar ƙato ne, ya je ya ɗauko Aliyu bin Abi Talib daga gidan shi, yana ɗakin matar shi Fatima ‘yar manzo sallama, ya zo ya yi mai ya Abubakar mubaya. Abu Aliyu ya gudu, ya ɓoye, ya kulle ɗaki. Umar ya ɓalla ƙofar da ƙarfi, ya tunkuɗa ƙofar, ta faɗa kan ‘yar manzon Allah Fatima, tana da ciki wata 9, ana shirin haifan shi, an mai suna ma Muhsin. Ƙofa ta faɗa kan cikinta, ta mutu. Duba irin wannan tarihi ba, tarihi da bai da isnadi, sai dai a yi don a harraka mutane, a sa atifa ya motsu, a ji haushin kalifofi. Duk wanda ya ji amma 'yar manzo Allah haka, ai dole ya ji zafi. To amma Sayyidina Umar zai yi wannan aikin? Sayyidina Umar wanda shi zurfin fiƙihun shi da fahimtar shi na da ƙarfi, yana dacewa da Allah a wurare da yawa da muka ji a cikin Bukhari. Wai shi yasa Ali bin Abi Talib ya yi fushi, ya ɗauki matar shi shi kadai cikin dare ya je ya binne ta saboda abin da aka yi mishi. Shi yasa da waɗannan matattun tarihi aka sa musu aƙida ba tasfiya wa tarbiyya na ƙin kalifofin Allah, kalifofin manzo Allah, da mataccen tarihi. Waye ɗan Shi'a da zaka ji yana ce maka haza sahihun wa haza da'ifun? Saboda addinin kanshi akan da'ifai aka haɗa shi. Da haka ba maganan lokacin tace wannan mai inganci, wannan bai inganci. Dukka in dai imamin Shi'a suka faɗa yayi kawai. Kun ga wannan addinin an kauce. To wannan su aƙida su kenan na biyu, wanda suke cewa Aliyu shine wanda aka yi wasu ci zai gaji manzo Allah bayan rasuwan shi, kuma wannan kalifofi sun zalunce shi, sun mai fin ƙarfi ne. Ya na innal khilafata li Aliyin wa huwa alwasi ba'da Rasulillah sallallahu alaihi, suka dai ce su dai khilafa a hannun Aliyu ne, shine Annabi ya ce mana ya mulke mu bayan ya tafi. Wa annan sahabata salamuhu wa iktasabu al-khilafa minhu, sahabai sun zalunce shi, sun ƙwace kalifanci da ƙarfi daga wurin shi, ila dalalatin kathira indahum, da waɗansu ɓata da yawa da suke kawowa. Alfirqatu thalitha, rabuwansu na uku su Shi'a, su ne kuma masu ce wanda ake ce a Shi'atul Gulat, Shi'a 'yan wuce iyaka, 'yan zafafawa da wuce iyaka. Allazina yaquluna inna risalata li Aliyin walakinna Jibril khana fasarrafaha li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wai manzancin kacokan kamata ya ba Aliyu bin Abi Talib, sai Jibrilu ya ha'inci saƙo ya miƙa ma Muhammad, saboda ba ɗanwa da ɗan ƙani ba ne. To ɗan wannan aka ce ka ba, sai ka je ka ba ɗan wancan. Hankali lafiyayye ya riga ya san mala'iku la ya asuna Allah ma amarahum.
Wa illa far risalatu asluha li aliyin, in ba haka ba ai asalin saƙon ma na Aliyu ne. Ya kuluna, suna cewa kana al-aminu wa saddaha an Haidara, wato kana al-aminu wa saddaha an Haidara, amintacce shine mala'ika yayi ha'inci, ya toshe saƙon manzon Allah daga Muhammad zuwa Haidara, shine Ali. Al-amin a nan Jibril alaihi salam. Fasadda risala an Muhammad ila Haidara wa huwa Aliyun. Haidara shine Aliyu. Wato ya ɗauki saƙo maimakon ya ba Muhammad, ya ba Aliyu da aka ce, sai ya ɗauka ya ba Muhammad. Akwai Shi'a gulat masu wannan aƙidar. Na nan in ka taɓa na nan unguwa su ce maka ƙarya ake ma Shi'a. Wannan ba ƙarya ba ne, domin akwai littafan Shi'a zaunannu rubutattu masu wannan aƙidar. Na gaya muku, da mun girma cikin ruɗani, muna ƙananan matasa, kowane littafi karantawa muke, babu seti. Kafin daga baya Allah ya haɗa mu da malaman sunna suka nuna mana waɗannan tarkacen littafai ku daina kula su, ku kula na gaskiya. To a da tun daga wata mu'assasatu Imam Hussein daga Iran ake turo mana littafai, mu kuma wai mu yaɗa su. Wannan mun tara littafan Shi'a da yawa a lokaci. Sai muka ga wani daga cikinmu ya zaƙe a kan Shi'a. Muna koyarwa a wata Islamiyya a cikin unguwan nan, sai ya zo ya rubuta sunayen imamai 12 yana koya ma yaran aji cewa waɗannan su ne kalifofi kaɗai, duk wani kalifa da sunan shi bai nan ba kalifa ba ne. Farawa daga Aliyu bin Abi Talibin, ƙarashewa da Mahadi. Sai muka ce wannan abin da kake yi gaskiya wuce iyaka ne. Muka kai ma hukumar makaranta ƙara. Abin takaici, hukumar makaranta ta ƙi ta ma yadda akwai Shi'a a ban ƙasa. Wasu ka ce idan akwai Shi'a, ku je ku kawo mana littafi ɗaya rak na Shi'a. Na rasa gane wannan wai mutum ma a wani ƙarni yake, baya karatu ne? Muka je ko muka biye mishi, muka kawo mishi buhu guda na littafin Shi'a, buhu guda. Muna yana ofis ko muka zo muka jibge mai su wanda ake kawo mana daga mu'assasatu Imam Hussein. Yana buɗe wani ya can ɗaukan wani kutayyib, ina ganin shi a ido na yanzu shuɗi ne kalan shi. Ya buɗe, abin da ya karo da shi sai da kwakwalwar shi ta bashi tsoro. Amma saboda shi ba so yake ya taimaki sunna ba, sai kawai ya ce to mun ji wannan littafin Shi'a ne, to ai mu ba mu ɗauke shi ya koyar da Shi'a ba, don haka ku tafi ku ba mu wuri. Wai an yi hukunci ke, tun da bai ɗauke shi ya koyar da shi a makarantar ba, to mu tafi mu ba shi wuri. To mun kuma sai muka ɗauki salon miƙiya a masallaci mai jawabi, mu gaya wa mutane akwai haɗari, kun kawo yayanku a koya musu sunna, to ga abin da ake koya musu, ga abin da ake koya musu, wannan littafan Shi'a. To a taƙaice dai wannan yana nan har yau. Ina gaya muku wannan maganar, ina jin ta faru tun wuraren 1992-93, har yau yana nan yana Shi'a shi wannan mutumin. Shi ne ran da muka haɗa makabarta wai ya zo mu gaisa. A'a, ban ce shi ne ra'isinsu ba. Ai sun rabu da wannan, sun koma wurin Hamza Lawal, sun ce ba su son wancan gayya ce wai da hargowa kawai. Ha, ba wannan ba ne, wannan shi ba mu koyar da tare da shi ba. Ala ayyi halin dai suna nan, wai mutane na musun ma akwai su, kuma da su da littafan an rubuta, amma sai a riƙa musu wai babu shi. In ka ji wata aƙidar ta buga ma kai, yanzu wata mata ce ta turo tambaya, ita ta gaji da kwana da mazaji, ta gaji, abin da take cewa saboda canjin maza da mata ake yi. Addinin masu hankali ne wannan da ya kasa tsare tsatsan Nasaba na mutane.